أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu daman ci gaba da wannan karatu da muke yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu sami dacewa a cikin abin da muke karantawa. Allah kuma ya sa mu sami shiriyar abin da muke karantawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ta'ala yana cewa, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimat," sai annabi Adam ya karɓi waɗansu kalmomi daga Ubangijinsa, fataba alaihi, sai Ubangijin nasa ya karɓi tubansa, wato ya dawo masa da rahamarsa. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Ubangiji shine at-tawwabur rahim, shine mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jinƙai. Qulna ihbitu minha jami'a, muka ce ku sauka daga cikin ta baki ɗayanku. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda ya bi shiriya ta, to babu tsoro a kansu kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda kuma suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika ashabun nar, waɗancan su ne ma'abota wuta. Irin masu wannan halayya, masu kafircewa su ƙaryata ayoyin Allah, to su ne ‘yan wuta. Hum fiha khalidun, su madawwama ne a cikin wutar. Waɗannan ayoyi sun biyo bayan ayoyi da suka yi bayanin cewa Iblis ya yi waswasi ga annabi Adam a cikin aljanna, har ya fitar da shi da shi da matarsa daga cikin aljanna ɗin a dalilin yi masa waswasi, har annabi Adam ya saba umarnin Allah, ya ci wato daga itaciyan da Allah ya ce masa kada ya kusace ta. Daga ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ya ce to, "Ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwa wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Ku fita daga aljanna ɗin, ku sauka daga aljanna ɗin, sashen ku suna masu adawa, wato gaba da sashen ku, sannan kuna da matabbata a cikin ƙasa, kuma kuna da jin daɗi a cikin ƙasa ɗin har zuwa wani lokaci. Bayan da wannan ya faru, annabi Adam alaihi salam sai ya sami waɗansu kalmomi daga Allah, Allah ya bashi su ya karɓa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
A dalilin waɗannan kalmomi, Annabi Adam kuma sai ya tuba wa Allah, ya yi istighfari wa Allah, Allah ta'ala kuma ya karɓe shi, ya gafarta masa. Wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala bayan da bawansa Annabi Adam ya yi kuskure, ya yi saɓo, kamar dai bayanin da muka yi na ma'anan saɓo ɗin. To menene tuba ɗin? Annabi Adam sai ya tuba wa Allah, Allah ta'ala kuma sai ya karɓi tubansa. Menene at-tauba? At-taubatu fil lugha bi ma'anal auda, wato tuba a asalin ma'anarsa a lugha shine dawowa. Wa hiya fi ta'bir al-Qur'ani bi ma'ana al-auda anil dhanbi. A ta'abirin Alƙur'ani, duk inda Alƙur'ani yake maganan tuba, at-tauba, yana nufin bawa ya dawo daga zunubin da yake yi, wato ya bar zunubi. Idan aka danganta at-tauba ɗin da bawa mai zunubi, da yake at-tauba ɗin yana nufin dawowa, wani lokaci ana danganta at-tauba ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in nusibat kalimatu taubati ila Allah fata'ani audatuhu subhanahu wa ta'ala ila rahma. Idan aka danganta kalma at-tauba, aka danganta ta da Allah subhanahu wa ta'ala, aka ce fataba alaihi, Allah ta'ala ya dawo masa da kalmar taba, wato ta at-tauba ɗin, to tana nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo wa bawansa da rahama, rahamar da bawan ya rasa ta a dalilin zunubin da ya yi. Idan mutum ya yi zunubi, ya nisanci yardar Allah, ya nisanci rahamar Allah. Dawowan Allah shi ne Allah ya dawo da rahamarsa ga bawansa, a bawansa ya sami daman, ya sami ƙarfin, ya sami haske wanda zai sa ya dawo wa Allah, ya tuba, ya bar zunubinsa. Walizalika fahuwa ta'ala tawwabun fi ta'biril Qur'ani. Saboda haka ne ake kawowa a cikin ta'abiri, a bayani irin na Alƙur'ani, ana sifanta Allah da cewa shi at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ma'ana mai yawan dawowa. Idan aka sake duba kalmar at-tauba ɗin a dangance da bawa, ana nufin bawa ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi zunubi ɗin nisantan Allah ne da kuma barin yardansa. Saboda haka ne idan aka yi la'akari da tuba ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fataba alaihi, sai ya dawo wa Annabi Adam, sannan Annabi Adam ɗin ya sami daman tuba. Ita tuba yadda take, duk idan bawa ya samu ya tuba, to tubansa ɗin, istighfarinsa, dawowansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahfufatun bi taubatain. Baya, wato kullum idan bawa ya tuba, tubansa ɗin yana kewaye ne da tuba guda biyu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya sake dawo masa da rahama, bawa sai ya sami damar yin tuba, Allah ta'ala kuma sai ya karɓi tuban bawa. To wannan shine bayani akan fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Kada mu manta mun yi bayani jiya, shi Annabi Adam alaihi salam, laifin da yayi, saɓon da yayi, yana nufin tarkul aula, yana nufin barin abin da ya fi, yana nufin barin wani abu wanda an bashi umarni amma irshadi. An bashi umarni ka aikata kaza, a bilkhusus an bashi umarnin cewa kada ya kusaci bishiya, wannan bishiya ɗin kada ya kusace ta, ballantana ya ci ‘ya'yan itacenta, ‘ya'yan da ke jikinta. Wannan ɗin irshad ne, Allah ya shiryar da shi ne, yana faɗakar da shi akan cewa idan ka kusaci bishiyan nan, ka ci daga ‘ya'yan bishiyan, to akwai abin da zai biyo baya. Saboda haka Saɓon da Annabi Adam ya yi ɗin kuma har ya tuba, tarkul aula ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa. A wannan al'amari na tuban Annabi Adam, ƙarshensa sai Allah ta'ala ya ce, "Ƙulna habitu minha jami'a." Duk da cewa Allah ya karɓi tubansa, Allah ta'ala bai bar shi ya zauna cikin aljanna ɗin ba, da yake an yafe masa a ce to ya koma, duk da an ce ihbitu minha, tun da ya tuba sai a ce to yanzu dawo. A'a, ba haka aka yi ba, saboda daman Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam ne domin zama a nan ƙasa. Saboda haka wannan al'amari tabbatacce na kasancewan Annabi Adam, duk da cewa an yafe masa, ba a mai da shi cikin aljanna ɗin ba, ya dace da abin da Allah ya tsara wa Annabi Adam da kuma zuriyarsa na rayuwa a nan doron ƙasa. Idan muka duba ita kalmar ko kuma batun alkalimat waɗanda Annabi Adam ɗin ya sa, wato ya karɓa, wanda ya samu daga Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah ta'ala ya ce, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimat." Menene waɗannan kalmomin? Kalmomin da Annabi Adam ya same su, a dalilinsu kuma sai ya tuba, Allah ta'ala kuma ya karɓi tubansa. Meye waɗannan kalmomi? Malamai da yawa suna tafiya akan cewa kalmomin da ake nufi su ne waɗanda suka zo a cikin Suratul Araf, aya ta 23, inda Allah ya yi bayanin Annabi Adam ɗin, yake kuma cewa, "Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Inda suka faɗa su biyu, suka ce, "Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawukanmu, wa in lam taghfir lana, idan kuma baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ka jinƙaye mu, lanakunanna minal khasirin, lallai za mu kasance cikin hasararru." Wannan shine abin da Annabi Adam ɗin, wato kalmomin da ya samu kenan, kuma su ya faɗa. Akwai wata riwaya da ta zo ta hanyar Shi'atu Ahlul Bait, ta zo ta hanyar Ahlus Sunna duka. A tafarkin Ahlul Bait ɗin ta zo ne a riwayar Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam, kamar yadda bayanin ya zo a cikin Majma'ul Bayan. Wannan riwaya tana cewa abin da Annabi Adam ya samu daga Allah a matsayin kalimat ɗin shine kamar haka. Wannan addu'a ita ce kalimat ɗin. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li innaka khairul ghafirin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Rabbi inni zalamtu nafsi farhamni innaka khairur rahimin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Rabbi inni zalamtu nafsi fatub alayya innaka antat tawwabur rahim. Yana cewa, Allahumma ya Allah, la ilaha illa ant, babu abun bauta sai kai, subhanaka wa bihamdik, wato tsarki ya tabbata gare ka, dukkan yabo ya tabbata gare ka. Rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji na, ni na zalunci kaina, faghfirli, ka gafarta mun, innaka khairul ghafirin, lalle kai, kai ne mafificin masu gafartawa. A na biyun kuma sai addu'ar ta ƙare da farhamni, maimakon faghfirli, bayan inni zalamtu nafsi sai ya ce farhamni, to ka jinƙaye ni, innaka khairur rahimin, lalle kai ne mafificin wato masu jinƙai. Wato a layi na ukun, a ɓangare na ukun kuma sai addu'an ta ƙare da fatub alayya, to ka karɓi tubana, innaka antat tawwabur rahim, lalle kai, kai ne at-tawwab, mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai jinƙai.
Wannan ya zo a matsayin kalimat inda Annabi Adam ya samu, wanda Allah Ta'ala ya bashi ya karɓa daga wajen Allah, kuma suka zama hanyar samun tubansa. Wannan ya zo a shigen wannan ɗin ya zo a cikin ayoyin Alƙur'ani dangane da Annabi Yunus da kuma dangane da Annabi Musa, inda Annabi Yunus alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, a yayin da yake tuba wa Allah, sai yake cewa: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Shi ma shigen abin da Annabi Adam ɗin ya faɗa, kamar yadda riwayan farko ta zo. Haka nan ma Annabi Musa ya ce: "Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li," faghfara lah. Annabi Musa sai ya ce: "Rabbi inni zalamtu nafsi, Ubangiji na, ni na zalunci kaina, faghfir li, ka gafarta mun," faghfara lah, to sai Allah ya gafarta masa. Wannan ya zo a cikin wato bayanin kalmomin da Annabi Adam ɗin ya samu. Wa fi riwayatin waradat an turuqi ahli albayt alaihim assalam anna al-maqsud bil kalimat asma'a afdal makhluqat Allah, wa hum Muhammadun wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain. Ya zo ta hanyoyin riwaya na hadisin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam cewa kalmomin da ake nufi a nan su ne wato sunayen mafifita mafi girma a cikin halittun Allah baki ɗayansu, su ne Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Aliyu alaihi salam da Fatimatu Zahra alaihi salam da Imamul Hassan alaihi salam da Imamul Hussein alaihi salam. Wannan riwaya ta zo ta hanyar abin nan riwayar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, shigenta kusa da wannan ma'ana ɗin ya kuma zo a riwayoyi na Ahlus Sunna ma. Ita wannan riwaya ɗin da kanta ta zo a cikin Alkafi, inda yake cewa: "Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, qala sa'alahu bi haqqi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain." Ai cewa da Allah Ta'ala yayi, Annabi Adam ya karɓi wasu kalmomi daga Ubangijinsa, abin da wannan yake nufi shine ya roƙi Allah ɗin albarkacin Muhammadu da Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein, bi haƙƙi Muhammadin, wato saboda wato Annabi Muhammadu da Imam Ali da Sayyida Fatimatu Zahra da Imam Hassan da Imam Hussein alaihimussalam baki ɗaya. Har wala yau, mai kama da wannan wani bayani wanda shigen haka ɗin ne ya zo a cikin riwaya wanda Imamu Suyuti ya kawo a tafsirin Addurrul Mansur, inda ya wato ya nakalto an riwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda ya ce: "Lamma aznaba Adamu azzamba allazi aznabahu rafa'a ra'sahu ila sama." Yayin da Annabi Adam yayi zunubin da yayi din, sai ya daga kansa sama. Faqal, sai ya ce: "As'aluka bi haqqi Muhammadin illa ghafarta li." Sai Annabi Adam ya ce: "Na roƙe ka ya Allah domin haƙƙin Annabi Muhammad, illa ghafarta li, ya Allah na roƙe ka, ka gafarta mun saboda manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah Ta'ala yayi wahayi zuwa ga Annabi Adam ɗin, ya ce masa: "Wa man Muhammad?" Yace: "Wane ne Muhammad ɗin da kace da haƙƙinsa in gafarta maka?" Qala, Annabi Adam sai ya ce: "Tabaraka smuk, sunanka ya yi albarka, wato albarka ya tabbata ga sunanka." Yace: "Lamma khalaqtani rafa'atu ra'si," ya ce lokacin da ka halicce ni na daga kai na sama, ila arshika, izuwa ga al'arshinka na daga kaina sama, Fa iza fihi maktubun, sai na ga ga wasu kalmomi a rubuce a jikin al'arshi ɗin, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sai na ga waɗannan kalmomi a rubuce, na ga la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah a rubuce a jikin al'arshi. Fa'alimtu annahu laysa ahadun indaka a'zama qadran mimman ja'alta ismahu ma'asmik. Annabi Adam sai ya ce, sai na fahimci, fa'alimtu, sai na san cewa babu wani wanda a wurinka yake da girma ya wuce girman alƙadari kamar mutumin nan da ka sanya sunansa a tare da sunanka. Fa'auhallahu ilaihi, sai Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa ga annabi Adam ɗin, ya Adam, ya kai Adamu, innahu akhirun nabiyina min zurriyatik. Yace shi wannan Muhammadu ɗin wanda ka gani na sa sunansa a jikin al'arshi, na sa sunana la ilaha illallah, na haɗa da sunansa a matsayinsa na manzona, na ce Muhammadu Rasulullah, shi ɗin nan wato yana daga cikin, wato shi ne ƙarshen annabawa daga zurriyarka. Walaulahu ma khalaqtuk, ba don shi ba da ban halicce ka ba. Wannan mun ga kwatankwacin wannan bayani a inda annabi Adam Allah ta'ala ya sanar da shi sunaye a hadisin nan na Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, inda ya bayyana cewa sunayen hujjaj, sunayen hujjojin Allah ne, annabawa da wasiyansu, wato halifofinsu, su ne annabi Adam ɗin aka karantar da shi. To wannan ma ya yi kama da wancan. Allah ta'ala ya nuna shi da annabi Adam ya nuna masa wato sunan Allah tare da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine bayani akan abin da annabi Adam ya samu daga Allah, wanda shine dalilin albarkacin waɗannan kalmomi ya zamanto Allah ta'ala ya karɓi tuban annabi Adam ɗin. Wannan shine bayani a kansa. A menene dalilin da ya sa aka maimaita kalmar ihbitu? An faɗe ta a ayar baya inda Allah ta'ala ce ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, ku sauka sashen ku suna masu gaba da sashi. Wannan abu ya Allah ta'ala ya faɗe shi, ya faɗe shi bayan da annabi Adam ya saba wa Allah, ya ci wato daga ‘ya'yan itaciyar da Allah ta'ala ya hane shi. Allah ta'ala ya ce masa kuma ku sauka. Sannan annabi Adam ɗin ya sami kalmomi daga Allah kuma ya tuba wa Allah. Allah ta'ala ya karɓi tubansa, sai kuma ya sake cewa ihbitu minha jami'an. Wannan ya zo a bayan karɓan tuba wanda Allah ta'ala ya yi wa annabi Adam ɗin. A wannan bayani, me yasa ya kasance an ce ihbitu sau biyu? Ihbitu na farko ga inda ya kasance, ihbitu na biyu ga lokacin da aka faɗe shi. Wasu malamai suka ce an faɗe shi ne na biyun saboda ta'akid, saboda ƙarfafa zancen farkon da aka yi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, a ita jumla ta farko, maudu'in jumlan farko daban, maudu'in jumla ta biyu kuma daban. Wato jumla ta farko an faɗe ta a munasaba daban, akan abu daban, jumla ta biyu kuma a munasaba daban. والظاهر أن الجملة الثانية توضح لآدم مسألة عدم انتفاء الأمر بالهبوط في الأرض بعد قبول التوبة. Wato ita jumla ta biyu, zahirin al'amarin yadda ya zo, ita jumla ta biyu ɗin nan tana yi wa annabi Adam ƙarin bayani ne akan cewa fa babu makawa batun al'amarin sauka. Shi umarnin ya sauka ya koma ƙasa ɗin nan yana nan ba a fasa shi ba, duk da cewa an karɓi tubansa. Wa adamul intifa'i Wa adamul intifa'i hadha ya'udu imma ila anna Adama qad khuliqa منذ al-bidayati li hadha al-hadaf, aw li anna hadha al-hubut atharun wad'iyyun li amalihi. Rashin wato kawo ƙarshen shi umarnin sauka ɗin, wato dalilinsa imma dai saboda daman can Allah Ta'ala ya halicci Annabi Adam ne domin ya zauna a ƙasa, ko kuma a'a, saboda Annabi Adam ya riga ya yi wannan kuskure, kuma sakamakon wannan kuskuren shine ya sauka ya bar inda yake cikin aljanna, ko da kuwa an karɓi tubansa. An yi magana inda aka yi maganan ihbiɗu, an kawo ta da jam'i. Wa ake nufi da ihbiɗu, ku sauka? Saboda ai Annabi Adam da matarsa Nana Hawwa su biyu ne, amma sai kuma aka zo da umarnin ihbiɗu da jam'i, ku sauka. Ad-damiru fi ihbitu lil jam', wannan damiri na jam'i ne, bainama adadul mukhatabina isnan faqat, alhali waɗanda ake zance da su mutum biyu ne kawai, Adamu da kuma Hawwa'u, Annabi Adam da kuma Nana Hawwa. Wal jam'u huna nazirun ila an-natijati allati tastatbi'u hubut Adama wa Hawwa fil ard. Anan jam'i ɗin wato an kawo shi ne don yayi ishara akan sakamakon saukowan Annabi Adamu zuwa ƙasa. Idan Annabi Adam ya sauko zuwa ƙasa da shi da matarsa Nana Hawwa, al'amarin zai kawo su hayayyafa, su sami wato zurriya mai yawa. Saboda haka sai aka yi magana, aka yi kitaba da Annabi Adam ɗin da matarsa da zurriyarsa baki ɗaya. Na'am, kuma akwai wata riwaya, kamar yadda muka yi bayanin cewa shi tuba kullum idan bawa ya samu ya tuba, to abin da yake faruwa, Allah ya dawo masa da rahama, sannan kuma ya tuba, sannan Allah ya sake kawo masa wata rahamar ya karɓi tubansa. Dangane da tuba, akwai riwaya daga Imamul Baqir alaihi salam, ko Imamul Baqir ko Imamul Sadiq alaihi salam, yana cewa: "Allahumma tub alayya hatta atub wa asimni hatta la a'ud." Yana addu'a yana cewa: "Allahumma, ya Allah, tub alayya, ka dawo min," kamar yadda muka yi bayani, taba Allah Ta'ala yana dawo wa bawansa. "Tub alayya hatta atub, ka dawo mun har in iya yin tuba, saboda idan baka dawo mun ba, na saba maka, idan ba ka dawo da rahamar ka ba ka tausaya mun, ai ba zan iya tuban ba. Tub alayya hatta atub wa asimni hatta la a'ud. Ya Allah, wa asimni, ka kare ni daga zunubi din, hatta la a'ud, har in kasance ba zan dawo ba, ma'ana ba zan koma wa zunubin ba." Wannan shine abin da muke fata, muke addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu tuba zuwa gare shi. A aya ta gaba, Allah Subhanahu wata'ala yana cewa: "Ya bani Isra'ila, zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun." Ya ku bani Isra'ila, ‘ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wanda na yi muku ni'ima da ita, ni'imar da na ni'imta muku da ita, wa aufu bi ahdi, kuma ku cika alƙawari na, ufi bi ahdikum, ni kuma sai in cika muku alƙawarinku, wa iyaya farhabun, kuma ku ji tsoro na ni kadai. Allah Subhanahu wata'ala bayan ya kawo mana misalai, ya kawo mana bayanai dangane da Annabi Adam alaihi salam, sai kuma ya kawo mana bayanai dangane da Banu Isra'il da kuma irin ni'imomin da Allah Ta'ala ya ba su, da irin alƙawura da Allah ya ɗauka tare da su Wato ya ba su alkawari sun ɗauka, sun kare alkawuran da yawa. Ni'imomi da Allah ta'ala ya ba su, sun yi butulci da yawa dangance da ni'imomin Allah. Alƙur'ani ya kawo tarihinsu da bayanin su wurare daban-daban, amma bari mu fara da farko, menene waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya baiwa Banu Isra'il, kuma yake ambatonsu a nan akan cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambato waɗannan ni'imomi ɗin, da cewa su Banu Isra'il su tuna ni'imomi da Allah ta'ala ya ba su domin ko sa ji tsoron Allah. Ni'imomin da Allah ta'ala yake nufi a nan, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imomin da na ni'imta muku da su. Arada bizalik an-ni'am allati an'ama biha ala aslafihim min kasratil anbiya'i fihim wal kutub. Abinda ake nufi da waɗannan ni'imomi shine ni'imomin da Allah ta'ala ya ni'imta wa aslaf, wato manyansu, wato waɗanda suka gabace su, iyayensu da kakanninsu, min kasratil anbiya, na yawan annabawa. Allah ta'ala ya aiko da annabawa masu yawa a cikin Banu Isra'il, wal kutub, da kuma littattafai da ya sauko da su wa annabawan Banu Isra'il, wa inja'ihim min Fir'aun, da kuma kuɓutar da su daga hannun zaluncin Fir'auna a zamansu na Masar, wa min al-gharaq, da kuma kuɓutar da su, kare su da yayi daga nitsewa da hallaka a cikin ruwa, ya hallaka Fir'auna shi kadai. Ala a'jabil wujuh, ta fuskoki masu ban mamaki. Ni'imomin sun zo, ayoyin Allah sun zo. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayin da ya fita da Banu Isra'il din suka iso kogi, sai yake cewa to ga Fir'auna sun biyo ni. Allah ta'ala ya umarce shi da ya bugi ruwan da sandarsa. Allah ta'ala ya raba ruwan a hanyoyi guda 12. Ruwan ya zamanto tsauni tsauni, wato ya taru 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 ka taudil azim, kamar wato dutse ne babba. Allah ta'ala ya musu ni'imomi da yawa ta hanyoyi masu ban al'ajabi. Wa inzalal almanni wassalwa alaihim, da kuma sauko musu da almanni wassalwa, wato zuma da kuma asalwa, tsuntsaye wanda Allah ta'ala sauko musu a lokacin da suke cikin ɗimuwa. Wa kaunul mulki fihim fi zamani Suleiman alaihi salam, da kasancewa mulki yana hannunsu su Bani Isra'il a zamanin Annabi Suleiman. Mulkin Annabi Suleiman ya shahara a tarihin duniya ma baki ɗaya. To wannan wata ni'ima ce da Allah ya bai Banu Isra'il, wa ghairi zalika, da kuma dai sauran ni'imomi. Wannan aya mai bayanin kiran Banu Isra'il da su tuna da ni'imomin Allah, wato ya Bani Isra'il uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyya farhabun, tana kunshe da umurce umurce guda uku. Tadhakkurun ni'amil ilahiyya, tunawa da ni'imomi na Allah. Dan adam ya tuna da ni'imomin da Allah ta'ala ya masa. Wal wafa'u bil ahad, da kuma cika alƙawari, alƙawarin da mutum ya ɗauka wa Allah wajibi ya cika shi. Wal khawfu min Allah, da kuma jin tsoron Allah. Waɗannan guda ukun tushakkilul manhajal ilahiyyal kamila lil bashariyya. Wannan al'amura guda uku nan suna wato sun kimtsa wani manhaji, wani tsari ne musamman wanda Allah ta'ala tsara shi, tsari kuma cikakke wajen tarbiyyar ɗan adam. Na farko ya san da ni'iman Allah, na biyu ya cika alkawarin Allah, na uku ya ji tsoron Allah. Tuzakkiru an-ni'matul ilahiyya, tazakkurin ni'amil ilahiyya yuhaffizu al-insana littijahin nahwa ma'rifatillah subhanahu wa shukrihi.
Wato tuna ni'imomin Allah, idan mutum ya tuna ni'imomin Allah, wannan ɗin yana zaburar da shi, yana sa shi ya wato fuskanci ƙoƙarin sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya tuna da ni'imar Allah, to wannan zai sa shi nemi sanin Allah. Idan shi dama mai imani ne ya san Allah, wato wannan zai sa shi ya ƙarfafa sanin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya ƙarfafa imaninsa, kuma zai sa shi ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. واستشعار العهد الإلهي الذي يستتبع النعم الإلهية يدفع الكائن البشري إلى النهوض بمسؤوليته وواجباته. Idan mutum ya tuna da alkawarin Allah, alkawarin Allah wanda yake biyo bayan ni'imomin Allah, to wannan zai sa shi ɗan adam ɗin ya yunƙura, ya miƙe, ya ɗauki nauyin wato mas'uliyar da Allah ta'ala ya ɗora masa, ya ɗauki nauye-nauyen da Allah ya ɗora masa da wajibobin da ya ɗora masa. Saboda shi mutum idan yayin da zuciyarsa ta tuna da alkawarin da ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na biyayya, na bauta wa Allah, na bin dokokin Allah a duniyar nan domin ya sami lafiya a duniya da kuma lafiya a lahira. Idan mutum ya tuna da alkawarin Allah ya sa shi a zuciyarsa a koda yaushe, ya tuna da ni'imomin Allah a koda yaushe, to ba zai yi wasa wajen ɗaukan dukkan umurce-umurcen Allah subhanahu wa ta'ala ba. ثم الخوف من الله وحده دون سواه يمنح الإنسان العزم على تحدي كل العقبات التي تقف بوجهه. Sannan idan mutum ya kawo na uku, alkhawfu min Allah, tsoro, tsoron Allah kuma wahdahu shi kadai, saboda Allah ya ce wa iyaya farhabuni, bai ce farhabuni kawai ba, iyaya ni kadai za ku ji tsoro. Idan ɗan adam ya ji tsoron Allah shi kadai, Allah kadai shi ne abun tsoro, duna siwa, wani wanda ba Allah ba abun tsoro ba ne. To idan ɗan adam ya haɗa wannan na ukun, wannan zai bai wa ɗan adam al'azm, zai ba shi azama da himma da kuma zuciyar fuskantar dukkan ƙalubale wanda yake shan gabansa, wanda kuma zai iya hana shi tabbatar da abin da Allah ta'ala ya umurce shi da ya tabbatar da shi, riƙe addini da kuma kiyaye shi, hidima ga addinin musulunci, hidima ga insaniya, wanda shi ma kismi ne na hidima ga addinin musulunci. Mutum zai iya tsayawa kyam ya aikata wannan umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Li'anna takhawufa al-mawhuma min hadha wa dhak ahammu mawani al-iltizami bil ahd al-ilahi. Domin kuwa mutum ko kuma al'umma ya kasance, ko kuma al'umma ɗin ta kasance tana cikin wani tsoro wani mara kan gado, maimakon a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, sai ya zamanto duk wani abun tsoro ba Allah ba ya zama mai sauƙi, domin bin Allah da za a yi zai sa a iya tinkaran abun tsoro wanda ba Allah ba, in mutum ne ko in wani yanayi ne. Idan mutum ya kasance yana jin tsoron wani abu mauhum, wani abu marar kan gado, wani abu marar haƙiƙa, wani wanda bai cancanci ɗan adam mai irin darajar da Allah ya bashi ɗin nan ya zanta yana jin tsoron wannan ba, wannan tsoron yana kasancewa almawane, abubuwa ahammul mawane, mafi girman abubuwa da suke hana mutane cika alkawarin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari da bayinsa baki ɗaya akan su bauta masa shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, akan su bi shari'arsa, akan su kyautata ayyukansu, akan su yi abin da ya umurce su, su bar abin da ya hana su. To tsoron Allah shi kaɗai ba tare da tsoron wani ba, ba Allah ba, shine zai taimaka wa ɗan adam ya kasance ya yi riko da wannan ahadul ilahi ɗin, alkawarin Allah ɗin. Wa zahiratul khawfi kanat mutaghalghilatan fi a'maqi nufus bani Isra'il Natijata saitaratil fir'auniyyati at-tawila alaihim. Allah ta'ala ya kawo batun maganan wa iyaya farhabun, ya gaya wa Bani Isra'ila, ku ji tsoro na ni kadai. Daga cikin darussan da za a ɗauka a cikin wannan umarnin Allah cewa su ji tsoronsa shi kadai, akwai batun cewa daman tsoro ya riga ya kafu a zukatan Banu Isra'il saboda zaluncin da Fir'auna ya yi ta musu, zalunci wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo. Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana yanka ‘ya'yansu maza, yana barin ‘ya'yansu mata. Al'amarin ya kai ga haka, kamar yadda za mu karanta insha Allah a cikin wuri-wuri inda ƙissar Banu Isra'ila ta zo a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Na'am, akwai abubuwa na wato bahasi da yawa, akwai abubuwan dubawa dangane da Banu Isra'il da kuma dangane da alƙawura da Allah Ta'ala wato suka yi wa Allah, alƙawarin da Allah ya ce su yi masa kuma suka amsa suka yi masa ɗin. Menene misaƙu Bani Isra'il? Wannan aufu bi ahadi, wanne ne ahadu ɗin, wanne ne alƙawarin da Banu Isra'ila suka ɗaukan ma Allah? Wanne ne misaƙahu allazi wasaqahum bih? Wato wanne ne misaq, alƙawarin da Allah Ta'ala wato ya baiwa Banu Isra'il suka karɓa, alƙawarin da suka yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala? Alƙawarin da Banu Isra'il suka ɗaukan ma Allah Subhanahu wa ta'ala, wato yana ƙunshe da akwai kashi 12, abubuwa ne guda 12 daban-daban, kamar yadda za mu karanta a wasu ayoyi waɗanda suka zo a wasu wuraren dangane da alkawarin Bani Isra'il da suka ɗaukan ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala yana cewa, "Wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakah," har zuwa inda aya take cewa, "Wa iz akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun." Anan Allah Ta'ala ya ce, ka ambaci lokacin da muka karɓi alƙawarin Banu Isra'il. Banu Isra'il mun ba su wannan a matsayin alƙawarin mu sun karɓa. Muka karɓi alƙawarin Banu Isra'il, la ta'buduna illa Allah, cewa na ɗaya ba za ku bauta kowa ba sai Allah. Wa bil walidaini ihsanan, sannan za ku kasance masu kyautata wa iyaye. Wa zil qurba, za ku kyautata wa dangi makusanta. Wal yatama, za ku kula da yatimai wato marayu. Sannan za ku kula da masakin, miskinai masu neman taimako. Wa qulu lin nasi husna, sannan ku gaya wa mutane, maganar ku da mutane ta kasance alheri, ta kasance kyakkyawan magana. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Wa atuz zakata, ku ba da zakka. Wannan guda takwas kenan. Sannan la tasfikuna dima'akum, cewa ba za ku zubar da jinin ku ba. Tara kenan. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, sannan ba za ku fitar da kawukanku daga gidajenku ba. Ɓangaren ku su fidda ɓangare daga gidaje su nuna musu fin ƙarfi, ba za ku yi wannan ba. Waɗannan guda 10 sun zo a cikin ayoyi, aya ta 83 zuwa aya ta 84 a wannan sura ta Baƙara da muke karantawa. Sannan ragowan guda biyun sun zo a cikin Suratul Ma'ida, inda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walaƙad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum," har zuwa ƙarshen aya. Allah Ta'ala ya ce, lalle mun karɓi alƙawarin Banu Isra'il, Kuma mun aika ko mun tayar a cikinsu 12 naqiba, shugabanni guda 12. Wa qala Allah, Allah ta'ala ya ce, inni ma'akum, ni ina tare da ku. La in aqamtumus salata, idan kun tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuma kun ba da zakka. Wayannan biyun suna cikin waɗanda aka ambata a ayoyi na baya. Wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzannina, na 11 kenan. Wa azzartumuhum, kuka kuma girmama su, kuka darjantar da su, kuka darjanta su, kuka ɗauke su da girma, kuma kuka taimaka musu, shine azzartumuhum. Waɗannan su ne abubuwa guda 12 waɗanda suke ƙunshi a cikin misaq, cikin alƙawarin da Banu Isra'il suka ɗaukan ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kana Banu Isra'il qad wa'idu bin na'im in wafaw bi uhudihim. Su Banu Isra'il, idan an riga an musu alƙawarin ni'imomi, idan suka cika, in suka cika alƙawarinsu, Allah ta'ala sai ya faɗa a ƙarshen ayan ko kuma a wata aya, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya musu alƙawarin cewa zai shigar da su kuma aljanna a tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta. Allah ta'ala ce in sun cika alƙawari ga abin da zai musu, zai ba su abin da ya musu alƙawari. Lakinnahum naqadul mithaq, amma su sun warware alƙawari. Wala yazaluna hatta al-yawma yanquduna, har yau Banu Isra'il Yahudawa ba su gushe ba suna warware alƙawarin Allah subhanahu wata'ala. Har yanzu ba su gushe ba suna yin zalunci, suna yin abin da Allah ta'ala bai yarda da shi ba. A duwailatu Isra'il, ƙasar Isra'il, wanda da ƙarfi, tare da zalunci, tare da kashe Larabawa da yawa. Larabawan nan mutanen Falasɗin, da Musulmi da Kirista duka ba wanda ba a kashe ba. Kafin a kafa ita ƙasar Isra'il, an kafa ta ne akan garuruwa na mutanen Falasɗin. Mutanen Falasɗin ɗin nan dama akwai Larabawa, akwai Yahudawa. Sannan ta fuskar addini akwai Musulmi, akwai Kirista, akwai kuma Yahudu. Sai aka yi maƙarƙashiya, aka yi nuna fin ƙarfi, Yahudawa suka sami goyon bayan ƙasashe masu ƙarfi. Ƙasar Birtaniya ta jagoranci wannan. Aka ƙwace ƙasar Falasɗin ɓangare mai girma, aka ce an mallakar wa Yahudawan duniya, su tattaro su dawo daga ko'ina. Subhanallah, suka zamanto sun warware alkawari wajen yin zalunci. In an ce wa ƙulu linnasi husnan, magana ma su faɗi mai kyau, ina kuma da kisan kai da suka yi ta yi wanda har yanzu ba su fasa shi ba. Har yanzu suna nan suna kashe mutanen Falasɗin a ɗan iya yankin da aka bar musu, Qita'u Gaza da kuma Ziffatul Gharbiya na kogin Jordan. Ɗan abin da aka yanka aka ba su ɗin ma ba su tsira ba, ba su sami zaman lafiya ba. Wannan shine a ɓangaren karya alkawari wanda Banu Isra'il suka yi. A bayani kaɗan dangane da su Yahudawa a Madina. Al-Yahudu fil Madina, Yahudawa a Madina. Ai sanda muke karanta irin ni'imomi waɗanda aka yi wa su Banu Isra'il, mun karanta cewa ni'imomi ne da aka yi wa aslafuhum, aka yi wa kakanninsu, aka yi wa magabatansu. Kuma sai aka ce to ni'imomin da aka yi wa magabatansu tamkar su ma an musu ni'imomin. Banu Isra'il wanda suke Madina, wanda manzon Allah yake wato ya zauna tare da su, wanda ayoyi suke magana da su kai tsaye, su ai a Madina suke. To akwai su Banu Isra'il sun zo sun zauna a Madina, kuma a baya mun yi bayanin cewa Yayin da suka san cewa tun da dama yana cikin Attaura akan cewa Allah Ta'ala zai aiko da annabin ƙarshe, shi wannan annabi wato zai zo kamar yadda Attaura ta kawo, sai suka je suna neman ina ne gurin da wato annabin nan zai zauna. Sun taso daga Sham, da suka zo daura da inda Madina take, suka yi tambaya, aka gaya musu sunan gurin, sai ya dace da sunan da yake cikin Attaura. Suka ce to za su zauna nan gurin su jira sai wannan annabi ya bayyana. Suka zauna tare da su Larabawan da suke nan a cikin Madina, ƙabilun Aus da Khazraj, har suka kasance suna yin alfahari, suna cewa annabi zai zo, saboda su suna matsayin ahlul kitabi waɗanda suka yadda da Allah, wanda suka yadda da annabawan Allah, wanda aka sauko musu littattafan Allah, saboda su ahlul kitab kenan. Suna jin darajan kansu sama da waɗannan mutane Larabawan Aus da Khazraj, waɗanda su ba musulmi ba ne, su mushrikai ne kafin zuwan manzon Allah. Sun kasance su Yahudawa suna alfahari da wannan matsayi nasu. Sun zauna a Madina ɗin, sun sami dukiyoyi a Madina ɗin, sun sami matsayi ta fuska biyu. Sun sami matsayi saboda ilimi wanda yake cikin littafin Allah ko littattafan Allah, Attaura da Linjila, musamman Attaura, saboda su Yahuda ba su yarda da Linjila ba. Sannan kuma sun sami matsayi ta fuskar iktisadiyya, ta fuskar tattalin arziki, saboda sun kasance masu dukiya. Walizalika kullihi kana lil yahudi nufuzun amiq fil Madina. A dalilin ɓangare ɗaya wannan ilimi, ɓangaren wato littafin Allah wanda suke da shi ko da yake an ɓata shi, da kuma ɓangaren dukiya da suke da shi, su Yahudawa a Madina sai suka kasance suna da matsayi a cikin Madina ɗin. Walamma zaharar Islam bi'tibarihi ar-risala allati taqifu biwajhi masalihihim alla mashru'a wa inhirafatihim, famudafan ila adami imanihim bihi waqafu biwajhi ad-da'wa. Su Yahudawa a Madina ɗin, da addinin Musulunci ya bayyana, sai suka kasance sun tinkari addini ɗin, sun ƙi yadda da shi, sun juya baya, suna ƙoƙarin yaƙarsa, ba don komai ba sai domin wannan risala, wannan kira na Allah Subhanahu wa ta'ala baya barin su suna samun maslahohinsu wanda ba su dace da shari'a ba, da kuma karkacewansu. Wannan shari'a da aka kawo, wannan risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ta ba su daman abin da suke yi na suhutu, dukiyar da suke ci wajen ‘yan uwansu Yahudawa, malaman Yahudawan kenan, wanda suke ci wannan dukiya da babu gaskiya a cikinta, dukiya ta suhutu, addinin Musulunci ya zo ya haramta. Saboda haka ba su ji daɗin abin da addinin Musulunci ya kawo ba. Wa bada'u yahukuna diddaha al-mu'amarat allati la zalat mustamirratan ba'da 14 qarnan min ba'thatin nabawiyyatil mubaraka. Su Yahudawa tun a zamanin manzon Allah wanda suke zaune a Madina ɗin, sai suka dinga wato ƙulla makirce-makirce tun a wancan lokaci, wanda kuma har yau ba su daina ƙulla makirci ga addinin Musulunci ba, a bayan wato ƙarni 14 bayan bi'sa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun kawo wannan ne saboda mu auna mu kwatanta, shin da Allah Ta'ala ya ce musu, "Ya bani Isra'ila, zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum," ya ku bani Isra'il, ku tuna da ni'imomin da na muku, wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawari na, ufi bi ahdikum, ni kuma in cika muku alƙawarinku, sannan wa iyaya farhabun, ku ji tsoro na. Shin sun cika alƙawarin Allah? Na ɗaya, ba su yadda da manzon Allah ba, illa ƙalilan, mutane ƙalilan cikin Yahudawan Madina suka yi imani suka bi manzon Allah, amma akasari ba su yadda da manzon Allah ba. Sannan su ɗin nan ba su cika alƙawarin Allah ba, sannan ba su ji tsoron Allah ba.
Wa sanaqifu fi ayatin taliyatin bi iznillahi ta'ala inda durusin min tarihil yahud. A taƙaice, tarihin Yahudawa zai zo a cikin ayoyi daban-daban a cikin wannan sura da kuma wasu surori duka, domin ya zamanto darasi ga al'umman musulmi, domin su al'umman musulmi su duba su gani shin waɗannan umurce-umurce guda uku na Allah subhanahu wa ta'ala, na farko umarni da cewa a tuna da ni'imar Allah, kada a manta da ni'imar Allah, na biyu a cika alkawarin Allah, na uku a ji tsoron Allah. Mu mun yi riko da wannan ko kuma ba mu yi riko da wannan ba? Don ya zanto darasi a gare mu. Za mu tsaya a bakin wannan aya ɗin insha Allah. Sai gobe idan Allah ya kai mu za mu duba cika alkawarin Allah kuma yaya yake, don Allah ya ce aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. To yaya cika alkawarin Allah? Za mu yi magana a kansa insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.